على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma masu albarka, kamar yadda sanarwa ta gabata,
Likita. Haka damu mu yi magana.
Da za su gabatar da muhadara da shi wannan masallaci mai albarka.
100,000 na.
Akwai babban malami a Shek Musa Yusuf Asad
Wannan yarinyar da ta zo, ya za a yi da ita?
Daga jihar Kaduna ne ba
To yanzu bari mu gama karatu, zan kira ka.
Sannan kuma akwai ɗan uwa babban malami a Shek Dr. Aziz Ibrahim Al-Misri daga jihar Bauchi, shi ma da suke tare da malam, wanda za su gabatar da muhadara a wannan masallaci. Babban malami a Shek Musa Yusuf Asadus Sunnah shi zai fara gabatar da muhadara ta farko, wanda zai yi magana dangane da abin da ya shafi dalilai na taimakekeniya daga mawadata zuwa talakawa, musamman lura da halin da ake ciki na tsadar rayuwa da talauci da ake fama da shi, da dai yana da dawo mawadatanmu su yi dukiya su taimaki mabukata. Wannan aiki ne alkhairi da ake buƙata tsakanin musulmi daga mawadata zuwa talakawa. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da babban malami a Shek Musa Yusuf Asadus Sunnah domin ya gabatar da wannan muhadara. Malam, bismillah.
الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا a 2 ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan shine karo na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaya mana ziyarta wannan majalisi na babban malamin Sheikh Malam Siraj Harun Kankiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya kuma tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. A hakikatan yan uwa za su yi haƙuri da abin da ya samu, saboda wannan karatu ne da ya zo babu shiri, ya zo cikin fi ujalatin sari'a. Jiya da muka kai wa malam ziyara gida, daga nan ne magana ta taso har ta buƙatu zuwa ga cewa lallai za a zo don alƙa'in abin da ya sauwaƙa. Tare da ni akwai ɗan uwa Fadilatul Doktor Abdulaziz Al-Misri daga jihar Bauchi. A abin da zan iya samun lokaci in yi magana a kansa, na ɗauki zan yi magana a kan dalilai da asbabu waɗanda suke hana mutane fitar da kuɗi su taimaki addini ko su taimaki mutane. Shine abin da nake so in yi magana a kansa. Addinin Musulunci yana fuskantar ƙalubale ta fuskar waɗanda za su fito da kuɗi su bayar don a yi aiki na Allah. Kuma na faɗa a wasu munasabobi na ce, idan ka cire yaƙi, ban san wani abu a duniya da yake buƙatar a fito da kuɗi a saba kamar harkar da'awa da addini. Babu. So wannan shine abin da zan ɗauka in yi magana a kansa. Mutane ya kamata su gane cewa Allah madaukakin sarki shi yake tsara rayuwa yadda ya dace ta tafi. Yanzu wani zai ga idan a sansa ne ya kamata kowa ya zama yana da kuɗi, ya yi arziki. Da shi kuma Allah ya fi kowa sanin mafsadan haka. Shi yasa lokacin da kafiran Makka suka dinga kallon manzon Allah suna cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me ta da aka tashi saukar da wahayi ba a saukar da wannan Qur'anin ba akan ɗayan mutane guda biyu? A Makka kowa ya san ga Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira, saboda arzikin da Allah ya bashi, Allah ma da kansa sai da ya tabbatar da cewa yana da dukiya, dan Allah yana cewa an kana zamalin wa bani, saboda ya ga yana da kuɗi, yana da 'ya'ya. A ƙa'idar Larabci akwai bambanci tsakanin zu da sahib. In ka da an cewa ne sahibu malin, to har yanzu kuɗi bai kai kuɗi ba. Amma idan kuɗi ya kai kuɗi, sai dai a ce zu malin. Wannan yasa rahamar Allah da yake ta cika ta batse, Allah in ya tashi wasafa kansa da cewa yana da falala ko rahama, Allah sai ya ce wa rabbukal ghafuru zur rahama, inna Allaha lazu fadlin ala nasi. Allah yana da falalar da ta riga ta kere kowa da kowa. To haka Allah ya faɗa a wani gurin ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ku ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, wa ja'altu lahu malan mamduda, na shimfiɗa masa dukiya. Kai ka san mai shimfiɗa arzikin ya ce ya ba wa na arziki, ko ka gane ko baka gane ba, yana da kuɗi. Wa zanni wa man khalaqatu wahida, ka ƙyale ni da wanda na halicce shi shi kadai, na shimfiɗa masa dukiya, sannan wa bani na shuhuda. Ga manyan 'ya'yan da babu yadda za a yi gwamnati ta juya daila sai da su. A muƙami kaza yana da wani, a muƙami kaza yana da wani, a muƙami kaza yana da wani. Babu yadda za a yi wani abu a ƙasa ko a jiha, dole sai sun sani, saboda manya-manyan 'ya'yan da suke da su kafafu a gwamnati shine wa bani na shuhuda. Sannan Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida summa yutma'u ana aziz. Bayan an shimfiɗa mai, sannan yana kwaɗayin a ƙara masa dukiyar, inji Allah. To sai suka ce a Makka, me yasa idan Allah yana so su bi ɗan saƙon ba aiko Walid ibn Mughira ba? Ai Walid ibn Mughira kowa ya san babban mai kuɗi ne. Idan Allah yana so su bi ɗan saƙon, sai a aiko Walid ibn Mughira. Ko kuma ɗaya daga cikin mutane guda biyu da suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. A Ta'ifa ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, kowa ya san babban mai kuɗi ne. Me yasa Allah bai aiko waɗannan mutanen guda biyu ba in Allah yana so su bi ɗan saƙon? Shi kuma Allah ba wanda ke faɗa mai me zai yi, shi ke ganin dama. Shi yasa kaga ya faɗi cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓa abin da ya ga dama, sai ce ma kana lahum al-khiyara, bayi ba su da kowane irin zaɓi. Allah sai ya kawo ya ce a tambaye su, ahum yaqsimuna rahmatar rabbika? Wai dan Allah da suka ce idan ana so a turo dan sako su bi, a Makka ga babban mai kuɗi, a Ta'ifa ga babban mai kuɗi, su ya kamata a aiko su bi. Allah sai ya ce a tambaye su, wai shin rahamar Ubangiji su suke rabawa? Inda ka san tunanin mutane yadda yake, suna ganin ai wannan mutum ne da baban shi ya mutu ya bar shi maraya, bai ban mai ko sisi ba, ta ya za a yi rana ɗaya Allah ya tashi wanda kowa an san an mutu ba a ban mai ko sisi ba, bar ma hasali maraya ya taso, sannan Allah ya ce kuma wai abu wannan. Shine tunaninsa. Shi yasa suke cewa dan me ba a aiko kowa na kowa na ba. Sai Allah ya ce a tambaye su, ahum ya qasimuna rahmatar rabbika? Wai dan Allah rahamar Ubangiji su suke rabawa ne? Ko ka ba da amsa ko baka amsa ba, a'a, ba su suke raba ba, Allah ne ke rabawa. Shi yasa sai ya ce to nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Wannan dalilin ya samu ka raba ta tsakaninsu a rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka ɗauko wani muka sa yana saman wani inda a babin daraja ta duniya ne. Me hikiman haka? Allah sai ce liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya.
Saboda ya zamanto wani yana iya ma wani aiki. In yanzu an ce jihar Katsina kowa gwamna ne, to lalla ya za a yi rayuwar ta yi? Ko ƙasar yanzu aka ce kowa shugaban ƙasa ne, ta yaya za a yi rayuwar ta yi? Ba za ta yi ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ce ya yi wannan tsarin ne ya sanya wacce a rayuwar duniya wani na sama da wani, saboda ya zamanto wani yana iya mu wani aiki. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya tattara sai ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangiji ta ya ɗauki mutum ya naɗa shi annabta, to ta fi duk wannan tarkacen da suke tunani, suke cewa laula kaza, laula kaza, dan me ba ai kaza ba. Har Allah ya ci gaba da ce musu cewa kai bari ku ji, walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan duniya kada kowa ya dawo ya zama arni ba. Allah sai ya ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun. Allah ya ce wallahi da duk wanda ya zama kafiri, ba maganar dukiya ba, Allah ya ce gidan zinari da azurfa zan ɗauko in bashi, don ku gane duniyar asalan ba wata tsiya ba ce, yadda mutane ne suka koma suka zama bayinta. Wannan shine abu na farko. To don haka Allah sai ya kasa mutane uku: akwai masu kuɗi, akwai masu mulki da masu ilimi. Duk wanda kaga ana girmama shi, ɗayan ukun nan Allah ya ko ya bashi ilimi, ko ya bashi mulki, ko ya bashi kuɗi. Kuma ɗauko ka gani, duk wanda za ka ga ana girmama shi ɗayan ukun. Su ta ɓangaren malamai, wannan dama abu ne sananne a gwajensu, sun san irin wa'idi da ƙyacewa da Allah in Allah ya baka karatu maimakon ka karantar da mutane ka ƙi. Ba abin da zai sa Allah bai maka linzami da ilimin ba ya saka wuta in ya baka karatu ka ƙi karantar da mutane. So ka fahimci in an baka karatu kai ma taka jarrabawa kenan. Shi yasa Suratul Kahfi take ɗauke da nau'ikan jarabobi guda biyar da yadda zaka gudu daga kowace irin fitina. Tana ɗauke da jarrabawa ta addini da yadda zaka gudu da addininka, wanda dalilin da yasa Allah ya kawo labarin Ashabul Kahfi kenan. Ƙarshe Allah ya gama ya ce wa annabi wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Sannan tana ɗauke da fitina ta ilimi, wanda dalilin da yasa aka kawo maka labarin Annabi Musa kenan a cikin Suratul Kahfi, tunda wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdi hukuma. Karatu yake, karatu wani yaji yayi karatu, karatu yayi karatu, sai ya tambaya ce mai wai ko dan Allah yanzu akwai wanda ya kai ka ilimi a doron ƙasa? Sai Annabi Musa ya ce babu. Wannan kalmar da ya faɗa na babu, saboda ita ne Allah ya tashe shi ya ce to sai ka tafi wajen wani ka je kayo karatu, wanda da ittifaƙin malaman duniya Annabi Musa na gaba da wannan mutumin wajen daraja. Amma saboda wannan kalmar, kuma duk malamai sun haɗu, bai faɗe ta saboda yana jin akwai isa ba, a'a, abin da ya sani a zamanin bai san wani annabi da ke zuwa ya karɓo saƙo ya zo ya faɗa mutane sai shi. Kuma ƙarshen karatu ai ta ƙare a ce kana zuwa kai magana da Allah kai da shi ya baka amsa. Dalilin da yasa Allah ya kira shi cewa kallama Allah Musa taklima kenan. Sannan tana ɗauke da abin da ya shafi fitina ta ‘ya'ya, wanda dalilin da yasa aka ba da labarin da wa'ammal fanṭalaqa hatta idza laqiya gulaman faqatalahu, dan ka gane ba duk lokacin da ka samu ɗa ba ne yake zaman maka alkhairi. Akwai ɗan da wallahi da ka haife shi gara ka haife shi, dan in alaƙar ka da Allah tana da kyau, wannan yaron in ya zo duniya shi zai zama sababin alaƙar ka da Allah sai ta lalace. Shine dalilin da yasa aka turo Khidir ya kashe yaron tun yana ɗan ƙarami saboda iyayen yaran su tsira. To Bahaushe yana cewa ɗan kuka mai jama uwa ta jifa, to yanzu wasu yaran ba janyo jifa suke ba, da kansa suke jefe iyayen. Sannan sai fitina ta dukiya, ya za ka yi ka gudu daga gare ta? Dalilin kawo maka issar wannan mai gonan da Allah ya ce wa darib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Allah ya ce kiltal jannatayn ta'atat ukulaha wa lam tablum minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara.
Wa kana lahu Samaru, naka ba ayin itace ba, ya kasance yana da arziki, yana da dukiya. Fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiru, ya ce wa ɗan uwansa suna tattauna cewa ana aktharu minka malan, na fi ka kuɗi, wa azzu nafara, ka san na fi ka jama'a, alfahari da nuna isa irin na mai dukiya. Daga ƙarshe Allah ya ba da labarin yadda ya da gonar da abokin ya ta bashi shawara ya ki ɗauka, aka zo aka rusa gonar, aka rusa arzikin. Allah ya ce fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urusha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi. Allah ya ce wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Allah ya ce hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban, azwa ƙarshen abin da Allah ya magana. Sannan dalilin da yasa ta ba da labarin Zarqarnain, wa yasalunaka an Zarqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, wannan tana da alaka da masu mulki dan su gane idan Allah ya ara musu dama a doron ƙasa, babban abin da ake so shine su shimfiɗa adalci. Da mai kuɗi, da mai ilimi, da mai mulki, kun ga wayannan nau'in uku, duk wanda Allah ya ara wa dama ya ƙi amfani da ita, na rantse da Allah in ya zo mutuwa sai ya fi kowa da na sani. Kai da ba a ba wannan damar ba sai ka kummace dama, ashe gara da Allah ya baka haka. To yana faɗa sai dai in na faɗa mutane ba sa ganewa. Na ce talauci da mutane suke gani yana da advantage, yana da disadvantage. Wataƙila wani zai ce me advantage ɗin talauci? Ka dai san Allah bai yin abu babu hikima ko? Sannan ya raba mutane biyu, ya ce ya ba su rizqa liman yasha wa yaqdir. Ka san wanda ya ba akwai hikimar da yasa ya bashi, wanda kuma ya hana akwai hikimar da yasa ya ne ya hana shi. Tunda ka san ɗabi'ar mutane da mutum ya motsa ya motsa sai ce to Allah ya tsine, Allah ya tsine wa talauci. Ko ba haka ake yi ba? To shi kuma Allah ba zai halicci abin da babu hikima gurin halittarsa ba. To tunda ka ga ya ba wani a tsarin sai ya hana wani, to dole ka fahimci akwai dalilin da yasa Allah ke haka. Bari mu faɗa muku ɗaya daga cikin advantage na talauci. Allah ya sanya tsarin duniya tun da ya yi ta har ta ƙare, mafi yawancin wanda suke samun damar su yi addini marasa kuɗi ne. Ka je ka bincika yanzu, wataƙila nan masallacin in an bincika da ƙirin akwai wanda ya kwanta kan biliyan 1 a nan wajen. Da Allah ko a iya sanin ku a nan gurin waɗanda suka halattu, da Allah wa kuka san yana da biliyan 1 a nan wajen? A dai ɗan dudduba da Allah. Eh? Biliyan 1 miliyan 1000. A cikin wanda suka halatto karatun nan, da Allah masallacin nan a iya sanin kuwa kuka san cewa yanzu ya mallaki miliyan 1000? Da yake nan. To bari ba ku assignment. Idan an tashi daga karatun nan a nan garin, duk inda ka san ana wani saɓan Allah na garari kuma da daddare ake yin shi, ka je ka zagaye garin nan zaka ga manya ne ke yin shi, ba marasa kuɗi ba. Wannan dalilin yasa kaga Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, in muna so mu hallaka wani gari, Allah sai ya ce amarna mutrafiha, sai mu umarci manyan garin su bi Allah, maimakon su bi Allah, Allah sai ce fa fasaqu fiha, sai su yi banna a ciki. Allah sai ce fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Sannan abu na biyu, ko kun san cewa a tsarin Allah tun da yake turo annabawa ya ce su yi da'awa, waɗanda suke faɗa da annabawan manyan gari ne masu kuɗi da masu mulki. Ka karanta Ƙur'ani tun daga farko, duk annabin da aka yi muƙawama da shi, Allah zai ce maka qalil mala'ul ladina kafaru min qaumi, manyan garin masu kuɗi, masu mulki, masu arziki su suke tashi su yi rigima da annabi. Da haka kaga Allah ya faɗi ɗabi'ar ɗan adam cewa kalla innal insana la yadaga an ra'ahu me ɗan adam yakan yi ɗagawa lokacin da ya ga cewa yana da ainihin wato wadata.
Yanzu wani watakila duk sati ana karatun nan zai shaƙo littafi ya taho. Na rantse da Allah, daga lokacin da aka buɗe ƙofar duniya ya ji cewa ya kwanta akan kaya. In kitabul kaba'ir ake karantawa a nisanci manya-manyan laifuffuka, to daga ran da ya samu kuɗi zaka ga ya koma shine kaba'ira, saboda ya riga ya yi sallama daga inda ake karatu. So wannan shine abin da ya kamata da masu kuɗi da masu mulki da masu ilimi su gane cewa jarrabawa ce. Gaba ɗaya ita rayuwa, da wanda Allah ya ba da wanda Allah ya hana, duka jarraba su yi. In an baka, abin da ake so shine ka tashi kai abin da ya dace da damar da aka baka, dan ba za ta dawwama ba. In an hana ka dama, abin da ake so ka yi haƙuri. Shi yasa ka ga malamai suka yi saɓani akan alfaqiru sabir da alganiyu shakir. Idan an samu wannan bai da kuɗi amma ya tsaya ya bi Allah, talaka ne, ga wannan kuma yana da kuɗi ya tsaya ya bi Allah ka'in da na'in, wake gaba da wani? Malamai suka yi ta kai komo cewa alganiyu shakir yana gaba, dan wallahi jarrabawa ɗan adam da halayyarsa ba ta fitowa sai lokacin da Allah ya buɗe maka ƙofar duniya, to lokacin haƙiƙanin kalarsa za ta fito. Ke yasa ko mutum ne kaga Allah ya kai shi wata dama ta rayuwa, in an waiga za a ga abokan da ya taso tare da su bai ajiye su ba, bai watsi da su ba, matarsa da ya auro tun babu suna tare, wane ne wane ne. To wannan alama ne na cewa mutumin kirki. Amma wallahi wani da ya samu dama, yadda zai canza salula haka zai canza unguwa, ya canza mata, ya canza abokanai, kai wani har magana masu ya canza. Da in yana magana normal ne, saboda ya kuɗi ko yan jaridu ne suka zo fira da shi, duk kalma in ya dan tsaya ya huta kafin ya ci gaba, saboda yanzu ya riga ya kwanta akan kaya sai da hali. Bisa ga ka'idar cewa kalla innal insana da ya daga ar'ahu sagana, dan adam yakan yi dagawa lokacin da ya ga cewa yana da ainihin wato wadata. Saboda haka ya zamanto akwai haƙoƙi guda biyu muna wasa da su: akwai haƙƙin Allah, sannan akwai haƙƙin bayan Allah. Babu yadda za a yi ka zama ar-rajul salihu, mutumin kirki, sai in ka yi ƙoƙari ka tsara haƙƙin Allah, sannan ka tsara haƙƙin bayan Allah, lokacin kake zama cikakken bawa na Allah nagartace. Kuma ka karanta Ƙur'ani, zaka ga duk abin da zaka ci karo da shi na haƙƙi bai fita ɗayan biyu: in ma ya zama haƙƙin na Allah ne ko haƙƙin na bayan Allah ne. Allah sanda yake ba da labarin laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, ba nagarta bace kaɗai mutane su zo su ɗauki fuskokinsu su kalli gabas ko yamma su bauta ma Allah. Allah ya ce nagarta ta farko, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Kaga wannan tsakanin kai da Allah ne. Amma wa atal mala, ka ɗauki kuɗi ka ba da kuɗin, alami ala hubbihi, lokacin da kake son kuɗin, wa zaka ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi. Kaga wannan haƙƙi ne tsakanin kai da wasu, yanzu ba tsakanin kai da Allah ba. Ka ɗauki kuɗi kuma kana son kuɗin. Don haka Allah sai jarraba ɗan adam akan kuɗi, kuma dama sai da ya ce mana da tubula wannan fi amwalikum, wallahi sai na jarraba ku akan dukiyarku. Ka sha wahala ka tara kuɗi, watakila wani yana zaune bai ma san yadda aka yi ka tara ba, sai a ce ana so ka ɗauka ka bashi, a gaya za ka yi. Ai jarrabawa ne. Shi yasa kaga Allah ya ce wa atal mala, za su ba da kuɗin su ala hubbihi, suna son kuɗi. Wa za su ba? Zawul qura, ƴan uwansu na kusa. Wani yana can wata duniyar, ko ya zo ya nema ko kai ya nema, ɗan uwa ne na kusa yana zaune, aika mai. Wal yatama, ga marayu, wal masakin, ga miskinai, wa ibn sabili, mutumin da yake matafi ya shiga matsala ya zo ya ce a bashi, ka bashi. Wasa'iri ne, da wanda zai zo ya tambaya ya cancanci ya tambaya a bashi. Wa fir riqab, yan tabayi wuya. Wa qama salata, sai tsaye da sallah. Kaga wannan tsakanin kai da Allah ne in sallah.
Sannan wa ata zakata, ka ba da zakka. Har yanzu matsalar zakka tsakanin kai da bayan Allah ne, ba kai da Allah ba. Sannan wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, cika alƙawari idan an yi, kaga wannan tsakanin kai da mutane ne. Amma wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's, da yin haƙuri lokacin yalwa da lokacin tsanani, wannan kai da Allah ne. Kaga da Allah ya gama shine sai ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. To wannan shine. To yanzu nan wajen Allah ya hada haƙoƙi, wanda zan ba da misali kaman ayoyi guda 9 a Qur'ani. Zamu ga Allah yana hada sallah da zakka a Qur'ani. Allah ya ambaci kalmar sallah a Qur'ani sama da waje 60. Yazo ya hada su tsakanin sallah da zakka ya kai waje 29 a Qur'ani. Allah zai ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, sai ce wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nas husnan, sai ce wa aqimus salata wa atu zakka. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Zai ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'a raqi. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku zo ku ruku'u tare da masu ruku'u. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Kaga sai ce a tsayar innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Zai ce alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyahum wa aqimus salata wa atuz zakata, su tsaya da sallah su ba da zakka. Sannan haka maganan wajahidu fillahi haqqa jihadihi wastabakum har zuwa inda Allah ya ce fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi huwa maulakum wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Sannan ya kawo maganan wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara min alqur'ani wa aqimus salata wa atuz zakata. To Allah ya hada sallah da zakka a Qur'ani sama da guri 20, wajen kusan guri 29. Amma sai kaga mutum ya yadda zai zo masallaci zai yi sallah, kuma yana da abin da zai yi mai zakka, sai ya riƙe haƙƙin mutane. Da ko ka ba da wannan haƙƙi na Allah, sallah tsakanin kai da shi. In ka ƙin wannan aka je lahira, to sai kuma yadda Allah ya ga dama ya da kai akan wannan haƙƙin. Wallahi kana iya haɗuwa da kowane irin azaba a lahira dan akanta yadda idan ɗan adam ya ƙi sallah, Allah ya alƙawarin sai ya sa shi wuta. Haka yi alƙawarin in ya baka dukiya kai aiki da ta kake shi ya sa ka wuta akan wannan. Ayoyin suna nan burjit a ciki. To Allah ta'ala sai ya dinga kira a Qur'ani yana cewa a ciyar, a ciyar idan an bayar. Shi yasa kullum masu arziki in mutum ya zo wajena yana ta koke-koke an dame shi an yi, sai ce masa kai bari ka ji, ka gode ma Allah, ka yi haƙuri da jarrabawar a baka wani ya taho ka bashi. Idan Allah ya ga dama baina ashiyatin wa duhaha yana iya kwata abin da ke hannunka a ba wani, sannan kuma wallahi a sa maka buƙata sai ka tafi wajen wani nema. Mun ga wanda ba su da shi suka dawo suna da shi, mun ga waɗanda suke da shi suka dawo ba su da wa, ba su da shi. Yadda suke faɗa no condition is permanent, haka abin yake. Allah kaɗai ke ganin daman ya tsara abu ya ce ya tabbata ya tabbata, amma wallahi duk yadda ɗan adam ya kai ga ƙoƙarin tsara abu sai yayi plan. Ran da Allah ya tashi ruguza abin zai zo masa ta inda bai tsammani ne ba, ya rusa abu. Allah zai ce mana ya ayyuhal ladina amanu, sai ce an fi kuciyar min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, daga cikin abin da kuka yi na aiki mai daɗi da kuma abin da ƙasa ta fitar. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhirihi illa an tughmidu fi. Allah ya ce kar ku haɗa abu mai kyau da mara kyau, ku ce bari ku ba mutane abin da kai inda kai ka je neman a taimake ka, in aka baka wannan abin saboda wulaƙantuwarsa da rashin ƙimarsa sai ta hanyar rufe ido za ka iya karɓa. Shi yasa kaga Allah ya ce mana lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun mataki na albirru ba hatta tunfiqu mimma tuhibbu, sai kun ciyar da abin da kuke so.
Sannan sai ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid, ku sani Allah mawadaci ne, yana da wadatar da in kaga wani da wadata shi ya bashi, amma Allah ba wanda ke bashi wani abu. Sannan godaddan da in baka gode mai ba, shi tintini ya gama gode wa kansa. Sai Allah ya ce amma ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shaytan zai ta muku alƙawarin talauci. Da an ce ga wani abu yana da alaƙa da taimakon addini ko al'umma, idan kana da miliyan 100, mutum da ya shafi aikin alkhairi, sai shaidan ya maka ihdari, ya halatto maka, ya tuna maka da kana da matsala ta kai ta miliyan 500 a gabanka. In fa ka ɗauki wani abu ka taimaka ka bayar da kuɗin nan fa akwai matsala. To matsalar shaidan da yake matsayaci ne, ba ƙyale ka zai ba. Nan ba ya hana ka ba kakkai, sannan wa ya'murukum bil fahsha'i, sannan kuma ya umarce ku da yin alfasha. Ba shi yasa yanzu kuke ganin motocin da ake ɗauka ana ba mawaka a sharare ba, ba a iya ɗaukar wa'annan motocin a ba malaman addini? Eh, ko ƴan mata haka kawai wata da ta yi wani abu sai ga wani ya jefe ta da GLK, ko ba haka ake ba yanzu? Eh, su kuma mutane saboda mungun bakar hassada yanzu babu inda bala'in su ya kare sai kan malamai. In kana magana wani sai ce ai a kalli rigar kamara, ai yanayin nan da ake ciki kana ganin rigarsa ka san bai ciki. Saboda ka sai kaga ana raba ma ƴan iska, ƴan iskan gari ababe. Ko kaga kuna fama a zo a yi addini a kawo kuɗi an ƙi kawa, amma wata tantiriya ko wani tantiri, eh, nan fa wani mawaƙi ya zo yana faɗa cewa a wancan karan an ɗauki mota sama da miliyan 100 an bashi. Ba sai na faɗe ba. Eh, wanda inda wani daga cikin malaman ku ne na addini, yau inda za a zo da wata falleliyar mota ƙofar masallacin nan, a ce ina Sheikh Malam Siraji Haruna Kanki, a ce to ga wata mota an kawo saboda an san kuna zuwa da'awa, a ci gaba da fafata. Wallahi in ba sa ba sai an zo wani sai ce ya daina bin malam sallah. Me ya faru? Sai ce ai yanzu malamai sun lalace. Ai ni tun da na ga an kawo malam wannan motar na san an samu matsala. Eh, to shedan da bai da kirki a nan wajen ya maka alƙawarin talauci, sannan wa ya'murukum bil fahsha'i. Ai na san dai duk wanda ke bibiyar social media ba abu ba ne da ya koyi gare su yadda ƴan mata yanzu ake yayin jifa su da GLK, ko abu ne wanda yake ɓoye? Eh, to wanda aka ce maka yayi irin wannan, sai ka dawo sai ka duba ka gani, to kuma hidima ta addini nawa yayi, dawa da waye ma irin wannan taimakon a babun mutanen kirki wanda za su ciyar da addini gaba. Wa ya'murukum bil fahsha'i, in ya hana ka ta canye maka alƙawarin talauci, akwai matsaloli fa in ka sa kuɗinka a can ba zai ƙyale ka ba. Sannan sai ya dawo nan inda yake harkar banza ce sai ya ziga ka. Don haka a nan gurin sai ka dawo in aikin ɓanna ne kai ne ƴan gaba gaba a gurin. Shi yasa Allah ya ce wa ya'murukum bil fahsha'i, sai umarce ku da alfasha a lokacin da shi kuma Allah wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shi Allah yana muku alƙawarin gafara daga wajensa da falala, cewa in kai sa kuɗinka a nan ga abin da zai baka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Shi yasa kaga Allah ya ƙara ce mana wa ma za alaihim, me zai samu mutane law amanu billahi wal yawmil akhir, inna san imani da Allah da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahumullah, suka ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi. Allah madaukakin sarki sai ce wa kana Allahu bihim alima, Allah yana sane da su. Tunda kaga ya ce yana sane da waɗanda za su ciyar, yana kuma sane da waɗanda ya ba su kuɗi suka ki ciyarwa, yana sane da kowa. Shi yasa da ya gama sai ya ce to inna Allaha la yadhlimu misqala dharra, Allah ba zai zalunci ba ko da ƙwayar atom ne. Wa in taku hasanatan yudha'ifa, di yadda kyakkyawan aiki yake a wajen Allah sai ya ninninka shi, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sannan sai ya ba da kyakkyawan lada a kan shi. Sannan Allah ya faɗi rashin infaƙin nan, duk wanda yake da damar yayi yaki, kamar fa ya ɗauki kanshi ne ya jefa cikin bala'i ba. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar saboda addinin Allah ya ci gaba. Sai ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, Kar ku jefa kanku cikin halaka. Abu Ayyub al-Ansari, lokacin da aka je yaƙi Qustantiniya, wani mutum daga cikin musulmi ya kai farmaki cikin dandazon waɗanda ba musulmi ba, aka kashe shi. Wasu suka ja wannan ayan, sai ce a'a, ba fa ma'anar aya kenan ba. Yace mu sahabban manzon Allah, mu muka wa annabi alƙawari da aka yi Aqaba saniya, muka ce annabi ya baro Makka ya zo Madina, za mu ba da jininmu da kuɗinmu da ranmu har sai annabi ya isar da saƙon Allah. Aka yi haka. Ya ce da annabi ya zo Madina muka ga addini ya tsayu, sai gudunmawar da ya kamata a ci gaba da bara, sai mutane suka ɗan fara ja baya. Da lokacin ne Allah sai ya saukar da cewa an fi fi sabilillahi, ku ci gaba da siyar da dukiya ku dan wannan addinin nan Allah ya tsaya. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Yanzu yana daga cikin abin da ya shafi mutane ya dame su, akwai matsalar tsaro a ƙasar nan. Mutane ne kuka bar su a daji, aka samu zalunci daga cikin wasu shugabanni a baya, wanda wannan abin da mutane suke ganin ana girba ba fa abu ba ne da aka dasa shi a rana ɗaya. Shi yasa na sha faɗa na ce ni yanzu ko addu'a zan yi, sai dai in yi addu'a da wata sigar, amma ban cewa duk wanda ke da hannu ciki, dan wallahi a wannan ɓannan baka san kai ta ina hannunka ya shigo ba. Idan a baya ka yi wani taɓa wani shugabanci, an baka an ce a je a gina makaranta a wani guri, ba a yi ba, kuma da kai aka taru aka rabe kuɗin. Mutanen da yanzu suka zama wa mutane masifa da bala'i, kun bar su babu karatun boko, babu karatun addini. Wace mu'amala kake so dama yi da kai? Wasu sun cinye kuɗin, sun dawo cikin gari. Yanzu bala'i ya taso, ka zo ka ce duk wanda ke da hannu a ciki, kuma waccan ɓannan da aka kai ma kana da hannu a ciki. Ka shiga ciki ko baka shiga ciki ba? Ka shiga ciki. Wannan yasa sai kaga wanda bai yi firamare ba, kai assalamu alaikum ma an ka rubuta mai da Hausar boko, sai ka mai bayani mai ka rubuta, sai ya ƙyale. Sai mutum ya zama professor ko dakta, wanda bai yi komai ba sai ya je tara hanya, sai ya hana mai dakta ko mai professor wucewa. Saboda wannan aikin na cewa ai infaki, a ciyar da dukiya saboda addinin Allah, a je a yi da'awa inda mutane ke buƙatar a yi da'awa, mutane kowa ya kama hannunsa yaƙi. Galibi masallatanmu da bara ake riƙe da su, yasa kullun zargi da tuhuma yawa. Kuma nan masallacin ma zai wuya ka samu in ba akwai ranakun neman taimako ba. Akwai ko babu? Akwai ranakun neman taimako, amma kowanne a gidanmu tsakaninsa da Allah wa yake neman taimakon shi ke tafiyar da gidan. Ke sa samun gurare na addini da aka gina ɗaiɗaiku a cikin mu zaka ga ba su da yawa. Galibi sai an taru sannan ake yin na Allah. To wani lokaci ma ko an taru za a yi na Allah ba a iyawa. Yanzu nan gurin, yanzu da za a ce yanzu an tashi gurin nan an fasa masallaci, a ɗauko wani a ce an ba shi gurin ya yadda zai yi da shi, ko yana so zai gina supermarket, ko zai gina shaguna, ko zai gina wani abu, na rantse da Allah zaka ga shi kaɗai zai ɗauki aikin yi, ba zai nemi taimakon kwabin kowa ba. Me yasa a ɗaiɗaiku muke iya yin namu? Me yasa na Allah in an taru ba a iyawa? Daga nan za ku fahimci cewa muna da matsala. Shi yasa abin da na gabatar jiya a wani guri na faɗa, na ce bambancin mu da sahabbai, tun da ake musu wa'annan allurorin ku tashi ku yi kaza, har sai da ta kai Allah maɗaukakin sarki zai ce babu laifi ga waɗanda ba su yi kaza ba, babu laifi ga waɗanda ba su yi kaza ba, har ya ce wala alal ladina, ba laifi ga waɗanda idan ma atauka, in suka zo maka, litahmilahu, dan ka ɗauki abin da zaka ba su su tafi jihadi. Kulta, kai annabi ka ce musu, la ahmilu ma la ajidu ma ahmilukum alaihi, ban samu abin da zan ba ku ku tafi jihadi ba. Allah sai ya ce tawallau, juyawa suke, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hasanan Allah yajidu ma yunfiqun. Kaga sahabi ya bar gaban annabi yana kuka saboda kawai matsalar addini ta taso, an ce a taimaka, bai da abin da zai taimaka, yana kuka. Mu kuma yanzu sai zargi, in an ce a taimaka a tare nan da roba. Mafi yawancin abin da mutane suke sawa na kuɗi, canjin da suka sai wani abu ne. Wani matsayaci yana gefe, an cika bokiti da 'yan naira goma goma da 'yan naira biyar biyar.
Sai kawai ya kiyasi, to in dai ko ana samun wannan kuɗin, to a sati nawa ake samu? Da ya ga limamin ya sa sabuwar riga, sai ya zo ya samu wani ce, kai, gaskiya ina fa ba da shawara, ya fa kamata a dinga bincika kuɗin kwamitin masallacin nan, wai me ake da su? Saboda a iya yaƙinin sa yana ganin in fa ba wannan kuɗin algata malam ya sace ba yayi handama da babakere, ba ta wata hanya da zai ɗinka sabuwar riga. Shi yasa masallatan da za a ce maka wai malamin yana jagoranci, mutanen ne ke ɗaukar nauyin shi a matsayinsu na malamin su, wallahi yana da wahala cikin, yana da wahala. To Allah sai ya ce a ciyar. Da haka za mu ga Allah sai ya haɗa imani da ciyarwa guri ɗaya, ce aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah da manzon Allah, sai ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, daga abin da muka sanya ku khalifanci a kansa a doron ƙasa. Asali fa in ka ganka akan kuɗi, ba fa naka ba ne fa, akwai mai sufa. Kai an saka khalifa ne, kai zartar da abin da zaka zartar na wani lokaci kafin lokaci yayi. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum, ku ciyar akan abin da aka sanya ku khalifanci aka sanya ku akan dukiyar. Da haka Allah sai madaukakin sarki ya faɗa cewa a falladina mustaklafina fi falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, wanda suka yi imani suka ciyar suna da lada babba. Kaga Allah sai ya alakanta infaki da imani, suna da alaka. In dai imanin ka bai samu matsala ba, Allah ya ara maka dama ta ka taimaki mutane, ka taimaki addini, wallahi mutum sai kaga ya tashi ya amfani da wannan dama. Duk lokacin da kaga ga ka da damar ka taimaki addini da mutane baka yi ba, to na rantsi da Allah kakka raba ɗayan biyu, imanin ne ya samu matsala. Allah madaukakin sarki ya faɗi sifar ɗan adam. Ku duba taskokin Allah yawan su. Allah ya ce wa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatar rabbi, inda ɗan adam wa'annan taskokin na Allah fa shi ya mallake su, Allah ya ce idan la amsaktum khashiyatal infaqi, wallahi da sai ya riƙe, saboda yana ganin in ya bayar fa har yanzu talauciwa zai. Yasa Allah sai ya ce wa kana al insanu qatura. Yace wannan qatura ko ba a fassara maka ba, daga jin qatura ka san bala'i. Wa kana al insanu qatura, haka Allah ya ce dan adam qatura ne. To wayannan misalan da labarin masu arziki a Qur'ani duka Allah yana ta bayarwa saboda wanda Allah ya ara masu dama su ɗauki izina da ibra. Yanzu Allah ya ba mu labarin wani gari. Allah madaukakin sarki sanda zai jarrabe mutanen Makka sai ya ce inna balawnahu kama balawna ashabal jannati, wallahi sai na jarrabe ku kamar yadda na jarrabe masu gonan can. Malamai sun kawo sababin nuzul daga ciki, suka ce wani mutum ne Allah ya bashi arziki amma ta fuskar noma, yana da makekiyar gona da zai noma. In ya gama noman a shekara sai kasa abincin uku, ɗaya ya ajiye don ciyar da iyalan, ɗaya ya siyar don sarrafa kuɗin a buƙatunsa na yau da gobe, ɗaya kuma duk yawan abincin zai raba mutanen gari ne. Su 'ya'yan ba su san cewa ba wannan kaso ɗayan da yake ɗauka ya rabewa mutane shine dalilin da yasa Allah ke tsara abin da yake nomawa da abin da yake samu na arziki. Ashe abin bai wa 'ya'yan daɗi. Su suna nan suna jiran cewa suna ganin kawai ai babansu ɓata kuɗi yake, kuma sun rantse da Allah duk ran da baban ya faɗi ya mutu, billahi allazi ba zai yi ba, suna di suna kallo a ci gaba da musu ɓanna da dukiya. Da haka Allah madaukakin sarki da ya faɗi wannan ya ce idh aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa da Allah ta la yasrimunnaha musbihin, sai su yi sammako sun girbe amfanin gonarsa. Yanzu baban ya bar duniya, an yi noma, lokacin girbi yayi, sai suka ce to wannan karan kan da asusu ba, kuma suka rantsuwa da Allah suka ce za su tafi. Kuma Allah ya ce wala yastasnu, ko istisna'i ba su sa ba, ko in Allah ya yarda ma ba su ce ba. Wannan nufin fa da suka kwana da shi, kafin su tashi Allah sai ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'ibun. Aka tura mala'ika ya je kewaye gonan ya banka mata wuta, ya ƙone gonar gabaki ɗayanta. Allah sai ya ce fa asbahar kasarim, haka ta waye gari kaman wani yankin duhun dare. Fatanadaw musbihin, da asabata suka kira junansu cewa ani gudu ala harsukum in kuntum sarihin, cewa jama'a mu yi sammako mu je mu girbi amfanin gonan nan inda za mu girbi. Fantalaqu, suka tashi, wahum yatakhafatuna, a ɓoye. Sanda suka tashi a ɓoye, Cikin abin da suke faɗa wa junansu sanda za su fita shine Allah ya dakulanna al-yawma alaikum miskin. Ta wallahi duk wani mutum miskini da kuka san babanmu na taimaka mi, to billahi allazi ko sun ji labari ma bayan mun fita, kada a bari kowa ya shigo gonan nan in su zo. Allah ya ce wa gadau ala hardin qadirin, suka waye gari akan wata muguwar ruwa baka wacce suke da iko akan ta. Falamma ra'auha, lokacin da suka hango gonan, qalu inna ladalu, suka ce gaskiya an samu matsala, wai ko dai mun bace hanya ne, tunda yanzu ka ban nan gurin da gini da komai da shagunan nan, ka tafi gari ya waye kawai kana zuwa kaga gurin nan sai fili ko ƙasar babu. Ai kaga dole ka tsaya kana wai ko anya nan dai ko dai na samu matsala ne. To abin da ya faru kenan, suka ce inna ladalu bal nahnu mahrumun, suka ce eh gaskiya alherin gonan nan an haramta mana shi yanzu. To lokacin ne Allah sai ya ce qala awsatu, babban cikin su ya ce musu alam aqul lakum, ba sai da na faɗa muku ba nace laula tusabbihu. Ya fa kamata a duba matsarkake Allah cikin abin da ya ba mu na dukiyan nan, abin da ya kamata mu yi kenan. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. To lokacin ne suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, lalle kan mu mutane ne azzalimai. To lokacin ne fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawa, sai sashi ya fuskanta sashi ana zargin juna. Wane ya ce a kai ba kai ka kawo shawara ka ce ai kaza ba, to Allah ya dine ma. Kai ma ba kai ka ce ai kaza ba, to ai kai ka fara cewa ai kaza, ana zargin juna. Wane yana cewa ai ka ce ai kaza. Qalu ya wailana inna kunna tagin. Allah sai ce asa rabbuna an yubdilna khairan minha inna ila rabbina ragib, ila rabbina ragib. Ubangiji yayi kusa zai iya musanya mana abin da yafi wannan alkhairi, lalle muna kwaɗayin abin da ke gurin Allah. Da Allah ya gama sai ya ce musu kadhalikal azabu. Wannan abin da kuga an yi an babbake gonan nan gaba ɗaya, da wannan azaba ce ta duniya don ku dawo ku tuba ku gyara. Amma wal azabul akhirati akbaru, bala'in da za ku tarar a lahira in kuma ba ku gyara ba, wallahi yafi wannan girma. Haka Allah ya ce. To ku duba ku gani, ba kwa mamakin yadda wasu lokuta wasu dukiyoyi suke cin wuta na ba gaira ba dalili. Eh, yan kasuwa da masu arziki, a wala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkaru. Ba sa ganin abin da ke faruwa, ba za su tuba su dawo su gyara ba tsakaninsu da Allah. To dan adam, dalilan fa da suke hana mutane infaki da dukiyarsu dalilai ne guda biyu. Kowa yana tunanin idan ya mutu, in ya koma zuwa ga Allah, kar ya bar matarsa da 'ya'yansa cikin matsala in ya tafi. Tsakaninmu da Allah wannan ba shi ba ne tunanin mutane. Na rantse da Allah, ɗauko masu kuɗin Katsina. Idan kai rantsuwa da Allah ka ce kaso 80 cikin 100 ba iyayensu ba ne suka mutu suka ban musu kuɗi suka gada, Allah ne kaɗai ya ga dama ya yi musu arziki, ba za ka yi kafara ba. In akwai masu kuɗin da suka gaji kuɗin suka yi kuɗi, to ba su wuce kaso 20 cikin 100 ba. 80 cikin 100 na wanda suke da arzikin, wani ma za ka samu cikin maraici ya taso. Amma haka Allah ya ga dama don ka gane in Allah ya tashi zartar da abu, ba ruwan abin yana da alaƙa da wani. Sau nawa ne mace za ta zo haihuwa, Allah ya sanya yanayin da za ta bar duniya kenan, wata sanna ta haifa ɗan kowai guwa ba ta iya yi ba, ta ga mai ta haifa, amma bayan ta bar duniya abin da Allah ya zai siya mai da ɗan sai a mayar da shi. Sau nawa ne? Yanzu shi yasa na sha faɗa na ce idan mutane suka mu'amalanci Allah wata mu'amala, to duk yadda mutane suka ɗauki Allah sai Allah ya ɗauke su haka, sai a ci gaba da tafiya. Na faɗa na ce yanzu da yawan iyaye da kaga sun dagi ‘ya'yansu mata sai sun yi karatun boko, an muna nama Allah zato ta fuskar cewa tun kafin yarinyar ta aure, nan gaba mijin da za ta aura ta yi ba zai iya riƙe ta ba, ta yi za a samu matsala kaza, to bari ta tashi ta je ta yi karatu, nan gaba ko da an samu matsala ta san yadda za ta yi ta riƙe kanta don ta sababin a rayuwa. Tsakaninmu da Allah akwai wannan niyya ko babu? To tunda haka muka ɗauki Allah, sai Allah ya ƙyale mutane a haka. 90 cikin 105, ku je ku bincika za ku ga ɗaya daga cikin hikimar da malamai suka ce Allah ya sanya tsarin da zaran mace ta ɗauki ciki ta daina jinin al'ada. Wataƙila kaso 5 ne ake ta saɓanin su jinin ciwo ne sai jinin al'ada, saboda yana ɗaya daga cikin hanyar da Allah ke sarrafa shi zuwa ga abincin da ya kamata ɗan adam ya ci tun kafin ya zo duniya. Ka duba ka gani, daga lokacin da ka kai wata 4 aka busa maka rai, Allah ya tsara hanyar da zai ciyar da kai abinci ta cibiya. Daga ran da ka zo duniya ka baro waccan, sai a buɗe maka ƙofar da tafi wacce ka baro a ciki. Sanda ka faɗo duniya zuwan ka farko abu biyu kai kake da alaƙa da shi, daga nono sai ruwa. Kana ƙara girma ana ƙara buɗe maka wa. Yanzu dan Allah, inda mutane suna kyautata ma Allah zato, Allahn da ya kula da ɗan adam a wancan matsayin, dan Allah sai da girman ka haka sai ya wulaƙanta ka. Eh? Da sai mutane kawai sai suka ɗauka abubuwa duk ba mafita, shikenan tunda an ɗauka ba mafita shikenan shi ma Allah sai ya mutane mu'amala a tafi haka ba mafita. Annabi Yusuf ya fuskanci matsala, da ya fuskanci matsala ya ɗaga hannu ya addu'a, ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Allah an ban tafi kurkuku ba kaza kaza. Shi kuma tunda kurkukun ya kira fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya karɓa addu'ar Annabi Yusuf sai danna shi gidan kurkuku. Kurkuku ya roƙa ya ce ya fi so ya tafi shi kuma Allah akan wannan asasin ya amsa addu'a ya tura shi gidan kurkuku. Kuma da ya nemi wata mafitar ba zuwa gidan kurkuku wallahi Allah zai bi. Amma tun da ya ce kurkuku ya fi so ya tafi shikenan fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa addu'a. To wannan dalilin yasa ko ga Allah ya ce mana innal ladhina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce Allah ne ubangijin sun mastaqamu, sannan suka tsayu akan tafarkin Allah, wanda ya hada duk wani aiki na gabbai da aiki na aqidar zuci ya shiga cikin qalu rabbuna Allah sun mastaqamu. Ka gama rayuwar, zaka bar duniya, lokaci yayi, Allah sai ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sako lokacin ɗaukar rai. Za a ce maka Allah ta khafu wala tahzanu, kar ka ji tsoro, kada kai bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu, muna muku albishir da aljanna wacce aka yi muku alƙawari. Allah sai ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu muka jibinci lamarin rayuwarku a duniya. Da Allah sanda zaka bar duniya ba tsoron ka bi ba ne. Tsoro na farko, can gaban me zaka tara. Tsoro na biyu, a baya me zaka bari. To alaƙar ka da Allah mai kyau ita ke sa duk waɗannan tsoron Allah zai baka tabbas a kansu. Can gaban inda zaka tafi, abin da za a faɗa maka la takhafu wala tahzanu, kakka ji tsoron zuri'ar da zaka gaban da kake ganin akwai matsala, kakka ji tsoro. Zuri'ar da zaka bari a bayan ka, Allah ya ce kakkai bakin ciki in ka tafi ka bar su. Saboda ai dama mu muke jibintan lamuran ku a can din da nan din. Shi yasa Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu za mu jibinci. To wanda yake da wannan tabbas, me ya kamata a ce yana baka tsoro a ainihin wato rayuwa? To rashin wannan samun alaƙar mutane na Allah alaƙa mai kyau, shi sa kaga duk ana cikin nan jihar aka marigayi Alhaji Umaru Musa, Allah ya ji kansa, ba ya faɗi kalmomi irin waɗannan ba, kalmomi masu tsada daga bakin ɗan siyasa, yana cewa duk wannan handimar da kaga mutane suna ta yi kuwa ya tara, ya ce tsoro ne mara dalili. Haka ya faɗa, yi tsoro ne mara dalili. To saboda ana nuna mun lokaci yayi, duk wanda Allah ya bashi dama ya taimaki mutane, ya taimaki addini, ya ƙi, matsala ta farko da zaka fara samu bayan a duniya Allah ya dinga jarraba ka da musibu ta fuskar dukiyar. Kana zaune wata dukiyar taka kaga an ce wani bala'i ya afka mata, wataƙila in kana alola ne saboda tsabar ruɗe a ga ka ɗauki buta kana ƙoƙarin cusa ta aljihun malam malam saboda shiga damuwa. To banda wannan tension ɗin, kullum fargaba kaza, kullum fargaba kaza. Matsala ta biyu da zaka samu in ka zo mutuwa, na rantse da Allah sai ka fi kowa da na sani. Wannan yasa kuka ga Allah yana cewa wa atuhum mimma lillahi allazi atakum, ku ba mutane dukiyar Allah da ya ba ku, ba fata ku bace fa. Da ka gane ba kayanka ba ne akwai mai shi, to zaka zauna lafiya. Wannan yasa kaga Allah yana ce mana wa anfiqu, ku ciyar, Mimma razaqnakum, daga abin da muka azabta ku da shi, min qabla an ya'tiya ahadakumul maut, gabanin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu, mutum zai dinga cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Allah, ina ma aman jinkiri zuwa wani lokaci, lokacin zan yi sadaka. Wa akun min as-salihin, dan kasance daga cikin mutanen kirki. Ashe lokacin da kake da damar kake amfani da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, baka cikin mutanen kirki. Ke yasa na faɗi wata magana a wata unguwa, suke ganin magana ta yi zafi, nace ba ta yi zafi ba. Mutum ne Allah zai alamar dama a unguwa ta arziki ko ta kaza ko ta kaza, amma fa silar ma lalacewar unguwar da matasan unguwar, da ya yi amfani da damarsa, da matasa da dama da ake ganin sun lalace da ba su lalace ba, da sun zama mutanen kirki. Sai ya ƙi. Sai in an zo an ce yanzu za a yi taron yan iska, unguwa ta lalace, sai ka gan shi kuma ya bazo malam malin, wai shi ma yana daga cikin waɗanda za a zauna da shi, wai unguwa an lalace an zama yan iska, bayan shi ma yana cikin yan iska lamba ta ɗaya. Tunda ai nan Allah ne ya ce wa fa asaddaqa wa akun min salihin, zan yi sadaka dan kasance daga cikin mutanen kirki. Ashe rashin yin sadakan ya nuna sanda ya ƙi amfani da dama, wallahi bai cikin mutanen kirki. To nadama ta biyu da zaka yi kenan, wallahi ranar mutuwa sai mutum ya dinga da na sani, ina ma a ce wannan damar da Allah ya bashi yayi infaki, ya ciyar, ya taimaki wancan, ina ma da yayi amfani da ita. Allah zai ce ina, ai walan yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa. Ai maganan mai maka jinkiri ai bata mata so ba, lokaci yayi, ba maganan wai a sake ara maka wata dama wai ka dawo kai, wallahi ba zai yi. Al-Imam Ahmad ya ruwaito, naga Malam Nura ya tashi tsaye, hadisin a cikin Musnad nashi daga hadisin Yusuf bin Jahash, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana badaqa yawman fi kaffihi fa wada'a alaiha asbu'ahu. Annabi ya kako majina ya tofa a hannunsa mai albarka. Thumma qala, sannan sai manzon Allah yake cewa qala Allah, Allah ya ce Ibnu adam, ya kai dan adam, anna tu'jizuni, ta yaya zaka gagare ni, wa qad khalaqtuka min misli hadhihi, bayan asalin halittarka daga wannan. Da ni mai magana da duk wanda ke saurare na da duk wani dan adam da yake jin cewa ya isa, sai da Allah ya ajiye shi matakin da bai wuce majinar da ake tufawa ba a jikin bango, shine mani. Dan ka gane baka da kowace irin isa wallahi. Allah ya ce to ta yaya zaka gagare ni, hatta idza sawaituka wa adaltuka, har sai da na daidaita ka, mashaita baina burdaini wal ardi minka wa'id, sai gashi kana tafiya tsakanin tufafi guda biyu, kana tattaka ƙasa. Wa jama'ata wa mana'ata, ka tara dukiya ka hana. Hatta idza balagatit taraqi, sai da mutuwa ta riga ta zo maka kiran kira mai ulta kace atasaddaqu, abaka dama za ka yi sadaka. Wa anna awanun sadaqa, ina kuma za a sake baka dama ka ce za ka yi sadaka yanzu. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu cikin Bukhari, ya babu man ma qaddama min malihi fa huwa lahu. Duk abin da ka gabatar na dukiya kana da rai shine naka. Ya kawo hadisin Haris bin Suwaidin, yace Abdullahi ya faɗa, manzon Allah ya kalli sahabbai yace ayyukum malu warisihi ahabbu ilayhi min malihi. Dan Allah cikin kuwa ya fi son kuɗin magadansa akan nashi? Qalu, suka ce ya Rasulullahi, ma minna ahadun illa malu, wato ba wani daga cikin mafati maluhu ahabbu ilayhi, fati ya fi son dukiyarsa akan ta magadansa. Kuma ko kai yanzu in aka ce ka fi son kuɗin magadanka akan ka, akan naka kuɗin, ai za ka yi mamaki. A ce ta yaya za a ce wai ka fi son dukiyar magadanka akan taka? Da sai manzon Allah ya ba da misali ya ce fa inna malahu ma qaddama wa malu warithihi ma akhara. Abin da kai a rayuwarka shine naka. Misali yanzu mutum ya zo gurin karatun nan da 100,000 a jikinsa, sai aka ce a taimaka ga wani aikin addini ya taso, sai ya ɗauki 5,000 sai ya bayar. Nawa ya rage yanzu? 95. Allah ya kiyaye, yana barin gurin karatun nan ya koma gida sai ya kwanta sai ya mutu. Yanzu 5,000 ɗin da ya bayar ita ce tashi ko 95,000 ɗin da ta rage? 95 ɗin ta waye? Ta magana ce.
Amma wacce ya fi so yanzu? Waccan ya fi so akan wacce ya bayar. Shine Annabi ya ba da misali cewa fa inna malahu ma qaddama wa mal warithihi ma akhar. Kuma tsakanin mu da Allah, wanne muka fi so? Eh? Kuma babban mushkilar shine ya ma danganta wace irin tarbiyya kai mai 'ya'yanka. In Allah ya taimake ka, in ka tafi in ka musu tarbiyyar kirki, to za ka ga za su duba wani aikin alheri ka fara su ƙarasa, wani abu ne kake yi su tsare maka shi saboda Allah ya ci gaba da kai maka sakamakon. Amma yanzu waɗannan yaran da kana ubansu ka tara kuɗi, ka zo wucewa ko yaron ya zo wucewa, raguwan ƴaƴan sana ala kai giwa yana muci nama, su kake tunanin ka tafi kai baka gina lahirar da kanka ba, wai su gina maka lahirar. Na rantse maka da Allah, mu daina yaudarar kanmu, mu daina. Babban abin da zaka yi in Allah ya ara maka dama, ɗanka yi ƙoƙari imar tarbiyya ta kirki, ko nawa zaka kashe mai ya zama mutumin kirki. To wannan ne ke sa in ka tafi ka ban mai wani abu ya mai amfani. Ni na san wanda a Kaduna da ya mutu ya bar wa 'ya'yansa kuɗi da property, kuɗin ya ƙare, aka zo property gida kawai za a ɗauka a siyar, yaro ya zo ya saka kuɗin a bayan mota ya shiga gari da abokansa, sai kuɗin sun ƙare ya dawo. Ka duba ba, saboda an samu kuɗin banza, yaro yana iya tashi daga Kaduna ya taho Kano ko ya tafi Bauchi, ya tafi cin waina. Duk wainar da ke Kaduna ba ta mai ba, saboda kawai yana ganin ya sa wasu ya je Bauchi cin waina. Eh, ta can tafi daɗi ko? Haka haka dinga yi. Eh, to na rantse da Allah, wannan yasa yanzu wasu daga cikin yara sai da suka dawo ba ma gidajen da suke zaune ba wanda suka mallaka, wasu yanzu a gidajen haya suke. Saboda yadda abubuwa suka zama, dukiyar kawai aka bayan musu, ba a ban musu ba, babu tarbiyya. To kuma mun fi son dukiyar magadan mu din yadda Annabi ya faɗa sama da tamu wacce za mu yi aikin da ita. Shi yasa in aka yanka rago aka raba, in ya rage saura cinyar gaba, lokacin da Nana Aisha za ta nuna wa Annabi an yanka rago an raba saura kaza, sai Annabi ya nuna mata cewa yanzu wannan cinyar gaban da ya rage shi muka hasara, wancan da muka ba mutane shi aka ci ribarsa. Haka manzo Allah yake nuna, yake ainihin wato nuna mata. Da haka muka ga hadisin Abu Huraira, Annabi ya faɗi cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi, yana cikin abin da ke riskan mumini na aikin sa mai kyau in ya rasu, daga ciki akwai wani abu da zai bari na aikin alkhairi. Na ga Malam Nura ya taso. Magana ta ƙarshe da zan yi, da na sani na biyu da ɗan adam zai yi bayan abin da zai biyo baya na kabari, to in kuma an tsaya gaban Allah kiyama, wallahi duk wanda Allah ya ara mai dama ya taimaki mutane, ya taimaki addini da dukiyarsa, ya ƙi, bayan matsaloli da zaka dinga cin karo da su a rayuwa, da Allah zai jarraba ka da baƙin ciki a rayuwa akan matsalar dukiyar, damuwa da baƙin cikin da dana sanin babu lokacin da zaka gyara lokacin mutuwa. To wanda yafi wannan hatsari shine lokacin da za a zo gaban Allah a tsaya. A ayoyi guda biyu, Suratul Baqara, Suratu Ali, Suratu Ibrahim, da ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an yati yawmun la bay'un fihi, wani wuni zai zo ba maganan siye da siyarwa, wala kullatun, ba maganan soyayya in ba ga waɗanda suka ba Allah ba. Allah ya faɗa a waccan aya ya ce qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. A faɗa wa bayina wanda suka yi imani su tsaye da sallah, sannan su ciyar da dukiyarsu a ɓoye da bayyane. Sai ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi wala kala, saboda wani wuni yana zai zo ba maganan siye ko siyarwa, ba maganan soyayya. To wannan wunin in baka gane wunin ba, bari ka ji abin da Allah yake faɗa maka a wannan wunin dan ka gane shi da kyau. Allah da ya faɗi yadda duniya za ta canza, sai ya ce yawma takunu as-sama'u kalmuhl, ranar da sama za ta zama kamar narkakkiyar azurfa ko wa takunu aljibalu kal'ihin, duwatsu zai zamanto kaman audugan da aka cire 'ya'yan da ke ciki. Alkiyama yanayi ya canza. Allah sai ya ce wala yasalu hamimun hamima, ranar da aboki ba zai tambayi aboki ba.
Yubassarunahum, kuma zaka ga mutum wannan wane ne ya gane ka, yubassarunahum, zaka ga wannan wane ne, shi ma zai ga eh wannan fa wane ne, kuna ganin juna, amma saboda bala'i ba maganan wani ya tambayi wani. Allah sai ya ce yawaddul mujrimu, mutumin da yake mai kunnen kashi wanda Allah ya ara mai dama ya tashi taimaki addini da mutane da wannan daman yaki, wallahi sai yayi gurun law yaftadi min azab yawma idin bi bani. Anan duniya tsoronka kullun kada ƴaƴanka da matarka su shiga matsala ko, sannan abin da aka ce ka bayar mimma ne wani abu to ka ki, to a ranan in ka ga bala'i mutum sai yayi guri law yaftadi min azab yawma idin bi bani, ƴaƴan da ka tara saboda su, da za a ba da zaɓi ka ce yanzu ka yadda a tattara ƴaƴan a zuba su a wuta kai ka wuce, a ranan za ka yadda, za ka yadda. Wa sahibatihi wa akhihi, in an ce ba za a karɓi ƴaƴan ba gaba ɗaya, a ranan matar da kake ganin saboda kar ta shiga matsala ka tara abin da ka ƙi yin aikin Allah da shi da taimakon mutane, a ranan za ka so inda za a danna ta wuta kai ka wuce, a ranan za ka yadda. In an ce wa mutum ba za a yadda ba, Allah ya ce wa fasilatihi allati tuwihi, da dangin duk wanda yake da alaka da shi, wanda ya shafi mamarsa da babansa, a ranan ya yadda a zuba su ta shi ya tsallake. In an ce ba za a yadda ba, Allah ya ce wa man fil ardi jami'an summa yunji. A lokacin ba wani abu na dukiyar ba, in yana da cikin ƙasa da abin da ke cikin ta, a ranan zai yadda ina ma zai bayar da ita a matsayin musanya a bashi dama ya wuce. Ana wannan ne Allah zai ce kalla inna halaza, yanzu abin da zai jira ka shine wutar laza nazza'atil lishawa, wuta ce da take tale fatar dan adam. Allah ya ce ta da uman adbara wa tawalla, tana kiran wanda ya juya baya ya yin aiki da damar da Allah madaukakin sarki ya bashi. Wa jama'a fa'au'a, kullun tara kuɗi yake yana ta lissafi. Magana ce ta su shigo, ba magana ba ce ta wa ta su fita. In sun shigo, in ka gama sun fita, to ba sun fita ba ne akan aikin Allah ko taimakon mutane, akan za su shigo ne su fita, akan in sun fita ya za su ƙara dawowa su taru. Wa jama'a fa'au'a, kullun ya tara lissafi yake. Da haka Allah sai ce innal insana khuliqa halu'a, an halicci dan adam halu'a, shine idza masahu sharru jazu'a wa idza masahu alkhairu min, idan alheri ya samai ya ɓoye, in kishiyan alherin in ya shiga matsala duk duniya sai ta sani, in hasara ta zo sai ya sanar da kowa cewa fa yanzu ya hasara, amma fa in riba ta zo bai sanar da kowa ga riba kuma da ya ci. Kaga Allah sai ya kawo istisna'i sai ya ce illal musallin, sai wa masu sallah, alladhina hum ala salatihim da'imun, sai ya ce walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili, wanda a dukiyarsa akwai haƙƙi sananne lisa'il, wanda zai zo ya tambaya ce ka bashi. Wani dan uwanka ne shi in yana da matsala ba zai iya kayan wani zai zo ya ce a bashi, ka bashi, ka gode ma Allah da Allah ya baka arzikin da ya sa mu wasu buƙata suna zuwa kai ka ba su. In Allah ya ga dama kai zai mayar a wannan matsayi, ko ba haka ba ne? Saboda haka ayi haƙuri, na ja lokaci, malam nuna ya tsaya ya tsaya. Allah madaukakin sarki ya sa mutanen mu su gane wannan karatun. Addini yana cikin matsala ƙwaran gasken gaske. Magana in an ba wasu za su kashe, ba abin da ya dame ka, Allah da ka bayar saboda shi a wajensa wannan abun ba zai tozarta ba. Da haka yadda kaga Allah ya yi kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, sai ce wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowa ya duba ya gani dan Allah wani aiki yake gabatarwa da kansa dan gobe. Inda a ce wayo da dabara ke tarawa mutum arziki ba Allah ba ne, da duk wanda ya fi shekaru da ilimi da gogewa da experience ya kamata ya fi kowa kuɗi. Amma waƙin ai yana nuna mana cewa ba haka ba ne, dan ka gane tsarin Allah ne. To wanda duk Allah ya ara musu wannan damar ta kuɗi ko ta mulki, so su fahimci jarrabawa ce, su yi amfani da ita gwargwadon lokacin da Allah ya ara musu dama. Kamar yadda Ibnu Durayd yake cewa innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Dan adam yanzu yana rayuwa, gobe yana iya dawowa, a dawo filarsa ake kawai. To kai ƙoƙari ka zama sanda baka, in Allah ya ara maka dama, wanda za su yi firar ka ya zama to firar abin da kai musu na alheri shi za su tattauna. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa sanda za a tuna mu a tuna alkhairin da muka yi ba sharrin da muka yi ba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma an saurari cikakken muhadara dangane da kwaɗaitarwa da kuma kira ga mawadata akan ciyarwa da kuma taimakon wa'anda ba su da shi, ga bakin babban malami a Shak Musa Yusuf Asadus Sunna daga jihar Kaduna. Muna fata Allah ta'ala ya malam sa kai alkhairi, kuma Allah ya sanya wannan wa'azi ya amfane mu duniya da kiyama. Da ƙarshe zan gabatar da shi babban malami na biyu da kulle mana ƙarfe 9, shine babban malami a Dr. Sheikh Abdulaziz Ibrahim Al-Misri daga jihar Bauchi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka ambata, yau 2 ga watan Safar. Watan Safar shine wata na biyu a cikin jerin watannin musulunci. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tawlimu fihinna anfusakum. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة فاعلموا أن الله مع المتقين. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai miladiyar Annabi Isa dan Maryam bisa kaddarawa shekara ta 2025. Cikin yarda da iko da amincin Allah tabaraka ta'ala, ga ma wannan masallaci mai albarka, masallacin Gamman Press ko printing, Gamman Printing, masallacin ɗaya daga cikin shugabanninmu, malamanmu, Sheikh Malam Siraju Harun Kankiya. Muna fata Allah mulkin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka, ya sa a gama da duniya lafiya. Babban malami jagora Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya isar da saƙon da bai kamata da nan ce wani abu, domin saƙon ya zama kafi, ya zama shami. Duk abin da ake buƙata daidai gwargwado, Allah saka malam da alkhairi, ya yi ƙoƙarin isar da saƙo wanda muhadarar ta cika. Amma tunda an ce in ce wani abu cikin minti 1, 2 zuwa 3, 4, wala Allah 5 in ya tsanani zuwa 10 ko sai wace wani abu. Wato ‘yan uwa, dangane da zancen infaki, ciyarwa, wallahi babu wani abin da ɗan adam yake samun lada a lokaci guda mai tarin yawa kamar ciyarwa. Duk abin da za ka yi, za ka samu lada idan abin da shari'a ta yi umarni da a yi. Amma ina mai gaya maka, babu wani abin da za ka samu lada yanzu yanzu mai tarin yawa kamar infaki. Sallar dare ba ta kai infaki lada ba. Azumin wuni bai kai infaki lada ba. Shi yasa wani malami ke cewa luqmatun fi jawfil ja'a khairun min bina'il masajid. Lomar abinci ɗaya a cikin cikin mai jin yunwa ta fi alkhairi da yawan lada sama da gina masallatai. Ubangijin da yayi ka yayi yana mamakin ɗan adam. Na farko dai ka sani na san duk wanda ka gani da dukiya ba shi ya ba kansa. Waye ba shi? Allah. Shi yasa ma Allah ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Allah da kansa ce mimma razaqnakum, wani dan abu, wani ɓangare, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku. To Allah da ya azurta ka sai ya maka umarnin da ciyarwa daga abin da ya azurta ka. Amma abin mamaki, abin bakin ciki, abin takaici, ka gagara.
Shi sa Allah kamar yadda ya tara mu muke tara nan, kamar Allah ne yake magana, yace ha antum ha ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani, sai ce wa antumul fuqara. Allah da kansa ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, yanzu ku ne waɗanda ake kiran ku don ku ciyar, don ku taimaka, don ci gaban addinin Allah, ku taimaki marayu, ku taimaki kaza, ku yi kaza, duk wani aiki na alkhairi da ake yi da dukiya. Amma abun mamaki, fa minkum may yabkhal, akwai daga cikin ku mai yin rowa. Allah da ya azurta ka shi ya ce ka ciyar, kuma kake yin rowa. Sai Allah ce wa man yabkhal, to ku sani duk wanda ya rowa, fa innama yabkhalu an nafsi. Harafin innama ko kalmar innama lil hasr, min adwat al hasr, fa innama yabkhalu an nafsi, kawai kansa yawa rowa. Wallahu gani, Ubangiji mawadaci, baya nema daga gare ka, baya nema daga gare ni, shi yake bayarwa. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shi Ubangiji ar-razzaqu ne, duk wanda ka gani da arziki to Allah ne ya ga dama ya bashi daga arzikin Allah. Don arzikin Ubangiji abu ne da ba za ka iya kwatanta shi ba. Shi yasa hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid, da na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane duk za mu taru a wani bigire guda ɗaya, kowanne ɗayan mu ce ya Allah ba ni kaza, wani ya ce Allah dukiya, wani ya ce Allah ilimi, wani ya ce Allah yaya, wani ya ce Allah duk abin da kowa zai roƙa. Fa a kullu wahidin mas'alata, duk kowa Allah ba shi abin da ya roƙa. Sai Annabi ya ce ma na ƙasa mimma indi shay'a. Allah yake faɗi, hadisi ne kudusi, babu abin da ya ragu daga abin da na ba wa kowa, to babu abin da ya ragu daga abin da ya rage a wajena. In kuma akwai abin da ya ragu, bai kai idza udkhila al-mikhyaq fil bahr, idan aka sanya allura cikin teku aka zaro ta, me ta rage a teku? Ba ta rage komai ba. To in akwai abin da aka rage cikin arzikin Ubangiji bai kai haka. Saboda haka sai Allah ke mamaki, fa minkum may yabkhal, akwai daga cikin ku mai yi wa Allah ruwa. Sai Allah ce fa wa man yabkhal, duk wanda ya ruwa, fa innama yabkhal an nafsi, ya sani illa ya ka kansa ya ruwa. Sai Allah ce wallahu al-ganiyyu, Ubangiji mawadaci, ya wadata, shi yake wadatar da waɗanda suka zama mawadata. Sai ce wa antumul fuqara, ku ne talakawa. Kuma idan Allah yana kiran ku ku ciyar, kuna ki. Wa in tatawallau, in kuka juya baya daga umarnin Allah na ku ciyar, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai canza wasu mutane ya kawo waɗanda zai ce su ciyar, ba za su zama irin ku ba. To za ka yi mamakin ɗan adam yadda Ubangiji ya masa baiwa ta arziki. Arziki shi ya baka, ka ci arzikin ka more ganin damarsa, kuma ya ce ka ciyar ka ki ciyarwa, kuma wai kai kana kallon kanka maiwa. Kuma kowa ya sani Ubangiji ya gaya mana man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Amma in dukiya ne ba haka ba ne. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Sai Allah ce wallahu yuda'if liman yasha. Sai ce wallahu wasi. Duk aikin da kai za a ninka sau 10 ne na alkhairi, amma in harkar dukiya ne, ciyarwa ne, taimako ne, to Allah ya ce kamar mutumin da ya shuka ƙwayar gero ne, ko ta masara ko ta dawa ko ta alkama ko wani abu makamancin haka, da ya shuka da ta fito sai ta yi zangarniya bakwai. A kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100. Ya shuka ƙwaya ɗaya ta fito ta yi zangarniya bakwai, kowace zangarniya an samu ƙwaya 100. Ƙwaya 100 nawa kenan? 700. Maimakon a ninka maka sau 10, wannan sai aka ninka maka sau 700. Kuma ma wallahu yudaifu liman yasha, Ubangiji na iya ƙara ninninkawa sama da 700 ga wanda ya ga dama. Sai Allah ce wallahu wasi'un, Ubangiji mai yalwar abun bayarwa ne na ninkawa din, alim, kuma ya san waye bayar sa da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa ma anfaqtum min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ciyar Allah zai maye muku gurbi.
Allah ne fa yake turo mala'iku guda biyu kullum. Ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ɗaya yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mala'iku wanda ka san suwaye, Allah ce bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Wani waje Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum, sai ce wa yaf'aluna ma yu'maru. Sune ba mala'iku mafiya darajar bayi masu kima a wajen Allah, su ne suke addu'a. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk wanda ya bayar, duk wanda ya ciyar, Allah kamar ya masa guri. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk wanda ya riƙe ya hana, Allah ka lalata abin da ya riƙe a hannunsa. Sannan wai kai kuma kana jin tsoron ka ɗauka ka miƙa, kana jin tsoron talauci. Allah ya karanta mana, ya karanta mana cewa kai ɗan adam, talaucin da kake jin tsoro alƙawarin shaiɗan ne. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi ko Allah wallahu ya'idukum min maghfirati wa fadla. Maghfirati wa fadla. Me yasa an ce mu anfiqu anfiqu wala takhafu min dhil arshi iqlala? Ku ciyar, ku ciyar, ku bayar gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Kada ku ji tsoron karantawa, talauci daga ubangijin al'arshi. Wallahi ba wanda zai yi taimako ya taɓe. Duk abin da ka bayar, Allah ce fa huwa yukhlifu, shi zai maye maka gurbin abin da ka bayar. Kuma ma abin da kake ciyarwa, mala ya karanta mana, dukiya ce mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Kai ba an baka gadin ta ne, gadin ta aka baka. Ka zo kana da na sanin ina ma in ba da ƴaƴana dan kaza. An ka sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'aruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kal-muhl wa takunu al-jibalu kal-ihn. Allah ta wala yas'al hamimun hamima yubassarunahu yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azab yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah ta kalla innaha laza naza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Sai ce wa jama'a fa'awa, ya tara dukiyarsa a jaka, ya hana kowa. Gobe kiyama zai dinga gurin ya ba da ‘ya'yansa da matansa da ‘yan uwansa da iyayensa duk a kai su wuta, shi dai ya tsira. Kamar an ce sun yi kaɗan, zai ce ya Allah, wa man fil ardi jami'a, duk wanda yake duniya gaba ɗaya, Allah ka tura su ta, ni dai in tsira. A daidai lokacin kuma kowa ma idan bai yi aikin ƙwarai ba ya zama mujrimin da Allah ce ya waddul mujrim, to kowa ma in bai aikin ƙwarai ba a daidai lokacin shi ma gurin sa kenan, akai kowa wuta shi ya tsira. Ina gurin haka, kana gurin haka, tana gurin haka, kowa yana gurin haka. Ya ku yan uwa, wallahi wallahi akwai ranar da baka isa ka karyata ta. Idza waqa'atil waqi'a, Allah ta laysa liwaqa'atiha. Idan mai aukuwa ta auku, ba mu iya karyatawa. Duk abin da ake gaya maka kana ganin wasa ne, kana ganin wallahi ranan abin zai faru, zai auku, ba mu iya karyatawa. Allah ce man zalla zai qurdu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Amma kai kana jin tsoron ka iya miƙa kai ita fa ciyarwa bar ku ji, ba mai ciyarwan ba, wanda ma bai ce ku zo ku ciyar ba a wajen Allah dan wuta ne. Wanda bai muku azun ku ciyar ba, a ra'aita alladhi me yukazzibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim. Sai Allah ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa ma a ciyar da talakawa. To ƴan uwa, ina mai muku albishir, duk wanda Allah ba shi dukiya, Ubangiji ya masa baiwar da bai yi wa sauran bayi ba. Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu shi ya sayi rijiya, wacce tarihin sayan rijiyan kuna da shi, ban san faɗaɗawa da cin lokaci. Saboda sayan rijiya ya taimaki al'umma, aka sha ruwa, aka shayar da dabbobi, aka yi ibada. Annabi ce ma barra Usman ma fa'ala ba'da. Daga yau duk abin da Usman ne ba abin da zai hana shi shiga aljanna, saboda Allah ba shi dukiya kuma ya yi amfani da dukiyar a yadda ake buƙata. Use your wealth wisely.
Yi amfani da dukiyarka ta yadda ya dace. In kai wannan sai ka tsira. Abu Dahda, a takaicen takaitawa, a ƙarƙashin wannan ayar, Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-ma'ruf bi Imam al-Qurtubi, a cikin littafinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an lil Imam al-Qurtubi, a ƙarƙashin wannan aya ya ce akwai wani mutum da ake kiransa Abu Dahda, yana da gona. Gonan akwai bishiyar dabino guda 6,000. Ba bishiyar dabino 5 ko 6 ko 10 ko 20 ko 100 ba ko 1000, bishiyar dabino akwai guda 6,000 a cikin gonan. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ji wannan aya, manzon Allah zai qurbu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance, Allah ya rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, sai Ubangiji ya maye masa gurbi, ya ninninka masa. Mutumin nan saboda tsantsan imani da sanin muhimmancin ciyarwa da taimakon addinin Allah, da ya tafi ya koma gonarsa, sai ya ce kuma gidansa da komai da ya mallaka cikin gonan ne, ya ce matarsa mu tashi, na ba da wannan gonan wa Allah da manzon Allah. Haka ya tattare ya bar gonan, ya ba da kyautan gonan, dan ya san inda ya ba da gonar da dalilin da ya ba da gonar a kai ba asara ba ce, kuma zai girbi abin da ya ninninka ninkin ta sau sama da 700. Kai kuma an ce ka ciyar kana mamaki. Alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ko haka ne? Alladhina me? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Sai Allah ce wa mimma razaqnahum. Idan ka yadda za a tashi, za a mutu, za a yi hisabi, za a saka maka abin da kai, to in kana dukiya ka sha. Amma abin takaici, makwabcinka ya kwana da yunwa, ka kwana a ƙoshi da abin da ranka yake so, matarka ta kwana a ƙoshi da abin da ranta da yake so, ƴaƴanka sun kwana a ƙoshe da abin da ransu yake so. Suna so su kwana suna ƙoshe da tuwon shinkafa, miyar ganye ko miyar ɗanyen kuɓewa, da sutu nama, da na kaza farfesu, da kaza da kaza da kaza, da Five Alive. A haka suke so su ƙoshi, haka kuma suka ƙoshin, suka kwana garin Allah waye. Amma da garin a zero sifir, da garin Allah ya waye, makwabcinka shi ya kwana bai ƙoshi da abin da zai yi maganin yunwa ba. Matarsa ya kwana bai ƙoshi da abin da zai maganin yunwa ba. Matarsa ta kwana bata ƙoshi da abin da zai maganin yunwa ba. Ƴaƴansa sun kwana da abin da ba su ƙoshi da abin da zai maganin yunwa ba. Sai ya kwankwasa maka ya ce, Alhaji, Allah ya taimaka mu ko da 500, yara suna kuka, zan sai ka. Kuma kana yawo kana ce ya cika roƙo. Na haka muke ba? Wai ya cika roƙo. To ya kake so yi? Ya danne kai kwata? Ɗan uwa, dan girman Allah mu tausaya wa kanmu, mu tausaya wa junanmu, mu tausaya wa kanmu, mu tausaya wa junanmu, mu taimaki junanmu, mu ciyar da dukiyarmu ya inda ya dace mu ciyar. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da yake duniya sai zan babu shi. Abin da zai rage kawai zatin Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka kai menene ka aikata wanda ƙarshe zaka riba don komai babu? Inna nahnu narithul arda, Allah ce wa man alaiha, tace wa ilaina yarji. Mu za mu gaji ƙasa. Duk abin da kuka tara za a waye gari babu shi, ya zama tarihi, ya zama labari. Ubangiji ya gaji ƙasarsa, kuma gare shi za ku dawo. An dai nuna mun zero, amma akwai abubuwan da ya kamata a ce an faɗi. To amma shikenan, ana ma tsaya. Saboda haka abin da muka faɗi daidai, Ubangiji haɗa mu cikin lada, kurakurai da muka yi Ubangiji mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. An saurari a ƙarashin muhadara ga bakin ɗan uwa babban malami a Sheikh Dr. Abdulaziz Ibrahim Al-Misri. Abin da ya rage mana ƙarshe, za mu kirawo babanmu, babban malaminmu mai wannan majalisi, Sheikh Sirajo Mahmud, Sheikh Sirajo Mahmud Kankiya. Sheikh Sirajo Mahmud Kankiya. Allah gata malam, bismillah. Ya riƙe ki.
Sunan malam.
A zaman kamala, bismillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle ya zama wajibi mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzuta mu da wannan babbar baiwa da waɗannan ‘yan uwa suka taho don su albarkaci wannan majalisi namu mai albarka, majalisin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, wanda ke da mazauni a wannan masallaci, masallacin Gamman Printing Press. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da fahimta da kuma amfani da nasihohin da muka ji. A Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da shi kanshi Malam Abdulaziz Almisiri babu bako a cikinsu, illa dai kamar yadda shi Asadu Sunna ya ce wannan shine marra ta farko ta yin majalisin shi a nan, kuma wanda insha Allahu daga wannan an dinga kenan bakin rai bakin fama. Shi kuwa a Dr. Abdulaziz wannan shine majalisin shi na biyu, dan ya zo nan ya gabatar da lacca cikakka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka tare da mu duka baki ɗaya. Wannan gwagwarmaya da suke ta yi, Allah ya aza ta bisa mizanin kyawawan ayyukansu. Mu da muke sauraron su, Allah ya arzuta mu da amfani da abin da suke fa'idantar da mu game da shi. Malam ya ce an mai ya tashi an kama shi, to amma kuma sai ya zama da an ba shi wata guda kafin yau. To kuma duk abin da zai je ya shirya kuma ba zai wuce wanda ya bada a yau ɗin ba. Balma cikin hikima Allah kila ya kasa kaiwa, saboda kai ka ce malam yana nan cikin mu ya san matsalolin da suka baibaye mu game da maudu'in da ya ɗauka. Kila malam ya kalli asusun masallaci ya ga habbashi ake bin masallacin, to ban sani ba dai, wallahu a'lam. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara arzuta mu da kwatankwatan waɗannan bayin Allah. Da awa ta sunna dai kamar yadda muke gani tana da gatanci, tana da future. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan tafiya. Yau ko ba mu, da izinin Allah mun san akwai masu yin fiye da abin da muka yi ko muke yi tun muna da rai. Saboda haka bayan babu mu kuma da izinin Allah abin ƙara kambama za yi. Idan ka ɗauki masu sauraron karatuttuka da wa'azoji da muhadarori na Sheikh Jafar Mahmud Adam gabanin a kashe shi, in ka kwatanta da waɗanda ke sauraro bayan an kashe shi, to sai ka ga waɗanda bayan an kashe shin sun lunka waɗanda ke sauraron shi gabanin a kashe shi fiye da sau 10. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ita gaskiya kullama urida bihi wajha Allah yattasil wa kullama urida bihi ghayra Allah yanqati, haka malamai masu hikima ke cewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga abin da ke ƙalƙashin zukatan magabatan wurin assasa wannan tafiya. Allah ya ga akwai alkhairi, shi yasa ake ta samun ci gaba, ake ta samun ci gaba. Ni na taɓa riƙe littafin risala in zauna gaban wani malami in karanta. Na karanta a gaban mahaifina bango zuwa bango, bango zuwa bango har sau 5. Amma da na je wurin shi a shekaruna irin shekarun Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, sai ce kai, shekarunka bai kai na yadda zaka karanta risala. Sai na ce to na gode da Allah, in shekarun sun kai a sanar da ni.
To, amma yanzu kaga yadda Allah subhanahu wa ta'ala albarkace mu, cikin masu huɗuba akwai wanda bai kai shekara 30 ba. Juma'a zai hau mimbari ya huɗuba, kuma saƙon da zai isar kila ni ba zan iya isar da shi ba. Saboda haka ya zama wajibi mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu amsa kira. Allah shiga wata malam, mu a wannan gari namu na Katsina muna da matsaloli kuma muna da nasarori ta fuskar ciyaswa. Wallahi akwai wanda duk munasaba irin wannan, to ina roƙon a riƙa sanya su cikin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka ga dukiyarsu. Irin su Alhaji Ɗahiru Bara Umangal, irin su Ahmad Rufai Abubakar Sardaunan Katsina, hadda irin su Ladan Wafa, su Mariganyi mai kuɗi Gwangwan, Allah ya ji kansu da rahama, su Alhaji Ɗahiru Usman Sarki, Muhammadu Usman Sarki, Alhaji Isa Usman Sarki, da shi kanshi baban nasu. Wallahi suna amsa kira kuma suna amfanaswa. Duk lokacin da wani abu ya taso na addini aka ce a yi kaza, to za ka ga sun zabura. Kuma sannan muna bibiyar su, muna yi musu sa ido sana'a kirki, amma ba mu taɓa jin wani asharari wanda ya raɓe su suka ɗau wani abu wanda zai zama 1% na abin da suke ma addini hidima a ce sun ba wani asharari. So kaga wannan akwai abin farin ciki a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya arzuta sauran masu kuɗi. Amma in har za a iya ambata mutum huɗu biyar cikin 1000, to ya kamata 995 ɗin nan su masu zaburo su sa layi tare da 'yan uwansu. Malam, Allah ya sakanka muku da alkhairi, kuma ina godiya tare da ba da haƙuri game da wannan gagab da aka yi, don malam ya gama gabatar da lakcocin shi jiya, abin da ya rage mashi yau ya yi da ziyarce-ziyarce, gobe su kama hanya. Na ce a'a, lallai wannan majalisi yana da buƙatar ganin fuskar shi, ya ga fuskar kuma 'yan uwa ma'abuta wannan majalisi, kuma malam ya amsa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa zukatansu, ya sanya masu ikhlasi a cikin ayyukan nasu, kuma Allah ya hana shaiɗan kaso. Yanzu malam ya karanta mana a shaiɗanu ya idukumul faqara, shaiɗan yana yi muku barazana da talauci. Duk lokacin da mutum zai ɗauki dukiyar shi wani abu, shaiɗan ya ce kai yo ai za ta ƙare, yo kai kaɗai ne, ka dibi wani ya fi ka dukiya, wani shi me ya yi. Amma Allah subhanahu wata'ala ba barazana ba ce, yana yi mana alƙawali da rahama da wata irin gafara daga wurin shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko da suka yi imani, muka ce na'am. Ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, in koya maku wani kasuwanci, in nuna maku wani business wanda capital ɗin business ɗin shine tsira daga azabar Allah mai raɗaɗan wayin alkiyama. Mun ce na'am ya Allah. Ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku tsare imaninku da Allah, ku tsare imaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa tujahiduna fi sabilillah, sannan ku yi ma addinin Allah gwagwarmaya. Idan an ce jihadi, jahili sai gaban shi ya faɗi, to malaman nan za su jawo mana yaƙi. A'a, jihadi shine ƙoƙari akan me? Akan ba da kariya ga addinin Allah a gaban masu neman muzanta shi, da kuma ciyar da addinin Allah gaba ta hanyar aiki irin na su Mala Abdulaziz, su Mala Asadus Sunna. Shine jihadi. Sai Allah ya ce bi amwalikum wa anfusikum. Ana Allah ya gabatar da dukiya sannan rayuwa. Kamar yadda Mala ya ce, in banda jihadi babu abin da ke da buƙatar dukiya irin da'awa. Yanzu ga Malam Nura jiya yake mana famin wani ciwo a cikin zuciyata, na nemi taimakon Allah, na roƙe su Mun buɗe programs na da'awa a waɗansu ƙauyuka daga cikin ƙananan hukumominmu. A lokacin in aka ba da mota, da motar ƙungiya da personal tawa, man 1,000 za a zuba, wannan man 500, wannan man 500. To sai ya zama yanzu kowace mota sai an sa mata mai sama da na 5,000, kuma ana fita sau biyu a sati. Su suna fita sau biyu, ni ina fita sau uku. To sannan kuma ga yanayin mutanenmu, kamar yadda malam ya yi magana, dole wannan program ɗin ya dakata tilas akan matsala ta dukiya. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganin wannan tsananin rayuwa, kuma ya falkar da al'ummar mu, ya maido hankulan su wurin taimaka ma addinin Allah. Kada in riƙe mu da yawa, lokaci ya tafi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma dukkan mu albarka, kuma na yi farin ciki, na yi murna akan ƙurarren lokaci an ba da sanarwa, kuma 'yan uwa sun ba da haɗin kai, an zo an ba da lokaci an saurara, kuma ba tare da an ƙosa ba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan ɗawainiyar ta zama sakamakonmu gaba ɗaya ita ce gidan rahama. Allah ka ƙara shirya mana matasanmu, mazansu da matansu. Dattawanmu muna roƙon Allah ya ƙara masu saiti, masu saitin. Waɗanda ba saitin, Allah ya maido su bisa layi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda su malam suka zo lafiya tun Alhamis suna fa'idantar da mu, to kuma in sun tashi komawa Allah ya tsare su, ya maida su lafiya, ya kuma sanya su tadda iyalansu da 'yan uwansu da dangi da suka baro, su tadda su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.